Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Rayuwa ta Gari. Shirin Rayuwa ta Gari shine da yake tattaunawa akan rayuwar irin gwagwarmayar da suka yi samun nasara a rayuwa har ta zamanto ta zama rayuwa ta gari. To yau a cikin shirin namu na Rayuwa ta Gari za mu tattauna ne tare da Dr. Atika Bala Mai Yafe MNI. Ita dai Atika a halin yanzu ita ce shugaban riƙon ƙwarya ta mata ta ƙasa reshen jihar Kano, wato NCWS, kuma malama ce a makarantar Legal da ke Kano. A yanzu kuma tana darakta a Legal, inda take darakta ɓangaren ayyuka na musamman. Shugaba ce a Mai Yafe Foundation, shugabar makarantar Creative Minds Academy, duka a nan Kano. Za ku ji duk sauran tattaunawar da za mu yi tare da ta Atika Bala Mai Yafe. Sai mu ce da Dr. Atika, barka da zuwa cikin wannan shirin namu na yau.
Barka ka dai.
To, Dr. Atika, kamar yadda wato tsarin shirin yake, za mu so mu fara jin tarihin rayuwarki.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sunana Atika Bala Maiyafe, kuma an haife ni a 1965 a Adakawa, Dala Local Government. Na yi makarantun firamare uku, na yi Kuka Bulukiya, na yi Adakawa Primary, na yi Shekara Primary. Na yi GGC Dala, amma ban gama ba, na yi form 2 na fita. Ko in ce aka cire ni. Na yi Women Center, Kano State Library ta matan aure. Daga nan na je Legal, na yi diploma a law, na tafi Bayero, na karanta English, digiri kenan na farko. Na yi postgraduate studies in English as a second language. Na yi education FCE Kano, postgraduate diploma in education a FCE Kano. Na yi masters a Bayero University. Na je course ɗin ƙasa a National Institute for Policy and Strategic Studies, Kuru. Na zo na gama PhD na a Bayero University. Alhamdulillah.
To, masha Allahu, lalle an karantu. To, za ki iya tuna su waye abokan karatunki?
A ina tukuna?
Tun daga firamare.
To.
Na san dai ba zai yiwu duka a faɗi kowa ba, amma mata yassara wanda suka samu sai a faɗa a ba sauran haƙuri. Saboda abin ba zai faɗi ba. Mu faro daga firamare, ko kin yi naziri?
A'a, ban yi naziri ba, lokacin na ai ba naziri.
To shine, to sai a faro daga firamare.
To a gaskiya a firamare da na je Kuka Bulukiya na yi aji ɗaya, biyu, uku. A nan ne na haɗu da Lami Garba Dala, wanda da mijinta Alhaji Kabiru ajinmu ɗaya. To ina jin Lami Garba Dala ita ce ƙawata ta farko a firamare wadda har yanzu muna tare. Akwai su Fatime, akwai su Magajiya, akwai su wani Dr. Kabiru yanzu, lokacin nan Kabiru ake ce mishi, Dr. Kabiru. Akwai dai 'yan unguwanmu wanda muka yi karatu da su a firamare kenan a Kuka Bulukiya. A Adakawa kuma akwai su Umma Zakari da Binta Zakari. Akwai su Malam Ibrahim, Allah ya ji ƙanshi. Akwai su wani baba, yanzu sunan shi Baba Boss. Akwai mutane dai da yawa wanda ba zan iya tunawa ba. A Shekara ko shine nan ne zan ce ƙawaye ga su nan wanda aka yi karatu da su har da ke Lami Sumayya Murtala. Akwai su Laureta Ado Diso, Ma'azatu Isa Dutse, Mai Jidda Ma'aji, Hadiza Adado, wadda da sunanta Dije Nuraini. Akwai su Halima Hussein, su Aishatu Bello Ɗandago, su Profesa Talatuwa Musa, akwai su wata Asama'u a Kaduna take, Akwai su Aishatu Yaro, su Bilki Wada, Kubura Wada, su ga su nan dai kai da yawa. Mariya Suleiman a shekara kenan. A kuma GGC Dala, yawanci 'yan shekara ne muka tafi GGC Dala. Amma akwai waɗanda ba su yi shekarar ba, irin su Ruƙayyatu Hussein ba ta yi shekara ba, irin su Maryam Magashi, irin su Binta Madu, ga su nan dai su ma, su Halima Tata, su Binta Yakasai, su ma dai ga shi nan. A kuma jami'a na haɗu da su Safina Abubakar, Aisha Hassan Mashi, duk dai wanda muka yi karatun da su a Bayero. Akwai Zakiya, sannan akwai waƴansu gaskiya ba zan iya tuno sunayensu ba. Sannan a kuma FCE da na yi karatu na haɗu da su Mai Ramani. Ita ce zan ce har yau muna mu'amala da ita da muka yi PGD. Akwai su Hadiza Baƙo, su Dija Ado Yakasai, ga su nan su ma. Sannan kuma da na je Kuru, shi ma na haɗu da mutane da yawa, amma yawanci ba a nan suke ba.
Nan ne. Da yawa.
Ga su irin su AIG Galadacci, AIG Janga, tare muka yi kuma da Ma'azatu Isa Dutse MNI. Sannan akwai su Ajibulu, su Ogundare, Amina, Tina, ga su nan dai da yawa su ma alhamdulillah.
Da yawa. Da yake makaranta ce ta cakuɗeɗeniya, kowa ko daga ina.
Ta cakuɗaɗɗeniya, kamar yanzu PhD da muka yi da su Lami Abba Ismail, su Zainab Muhammadu Kazaure, su Bilkisu El Yakub, duk tare muka yi karatu da su su ma a nan BUK.
Haka ne. To bari mu taɓa kamar da kika gama karatu, kin taɓa koyarwa a ƙananan makarantu? Tunda dai yanzu tunda a legal kike, kin ga ai babban makaranta ce. Kin taɓa ko koyarwa a ƙananan makarantu?
Na taɓa koyarwa a Girls Science and Technical College. Na taɓa koyarwa shekara ta ɗaya, sannan sai na tafi can legal ɗin.
Daga nan dai sai kika tafi legal, baki a makarantu da yawa ba kenan. To daga dukkan alamu kamar fannin da kika ɗauka fannin ilimi ne, wanda shi ne fannin ilimin koyarwa. Me yasa kika zaɓi haka, ko kuma an baki shawarar da ki zaɓi hakan ne?
A'a, ba shawara aka bani ba gaskiya. Tun na taso ina yarinya a gidanmu ina koyar da ƙannena karatu, ina koyar da masu aikin gidanmu karatu, kuma ina sha'awar koyarwa. Don haka na ɗauki fannin koyarwa a rayuwa.
Sai mu tafi fannin 'ya'ya da aure. Duk shekarun nan dai da aka kai ba za a ce ba aure ba kuma ba 'ya'ya. Yaya harkar aure da 'ya'ya?
To ni an min aure da wuri gaskiya, ina da shekara 13 aka yi min aure, kuma na hayayyafa, na haifi 'ya'ya masu rai da waƴanda suka rasu. ‘Ya'yana kuma na aurar da guda huɗu, Abdulsamad, Musbahu, Rumasa'u, Aisha. Yanzu kuma akwai Muktar wanda aka sani da Baba Halifa da kuma Sadiq ɗan autana. Akwai 'ya'ya da na aurar ƙannena kamar su Falari, su Asma'u, su Musbahu, su Rahaku, wannan ƙannena ne gaskiya.
To, lokacin da aka yi miki aure, a lokacin ne kika koma makaranta kike karatu duk kika yi waɗannan, saboda kamar lokacin da kike ba mu tarihi cire ki aka yi aka yi miki aure. An cire ki watakila daga firamare aka yi miki aure. To ya wani tunani kika yi ya sa kika ce bari ki koma makaranta, ko kuma wa ya baki goyon bayan ki koma makaranta?
To gaskiya ni an yi min aure a 1978. Aka yi min aure, na auri Alhaji Mutar Baba a Alfindiki. To bayan na aure na haihu, sai ya ga ya dace da ya mai da ni makaranta. Ya mai da ni makaranta 1989. Ya ga ya mai da ni makaranta a nan Kano Women Center Library. Shi ne da taimakonsa da taimakon Allah ya mai da ni na koma karatu.
Gwagwarmayar karatu lokacin to kin ɗan fara hankali zan ce, tunda a lokacin an ɗan dai girma, an san gwagwarmayar gida. So muke mu ji wani irin gwagwarmaya kika sha, ga ki kina karatu, watakila a lokacin da kike karatu za a iya haihuwa,
Eh, alhamdulillah.
za a iya samun juna biyu. To waɗannan wahalhalun da kika sha na wannan lokacin, akwai wanda za ki iya tunowa?
To alhamdulillah. Akwai wanda zan iya tunowa, kamar lokacin da nake karatun nan. Da farko dai na gaya miki dama a gidanmu na fara koyarwa. Mahaifinmu, Allah ya ji kansa, marigayi Alhaji Bala Maiyafe. Har da matansa duka za a zo karatu bi da bi, daki daki. A yi na matan aure, a yi na yara. To a nan wayanda ba su gane ba sai nake koya musu. To wannan yasa na taso da sha'awar karatu. To wahalar da zan ce na sha ta karatu ɗayan biyu. Na farko, ina da yara sikilas masu larura. Kuma a lokacin nan ba ni da ƙarfin da ko mai gidana ma'aikacin gwamnati ne, ba mu da ƙarfin za mu ɗauki ma'aikata, amma dai an yi gwagwarmayar shara, wanke-wanke, wanki, girki, ga zuwa asibiti. Wani sa'in ba a zuwa makarantar saboda larurar yara ko kuma ɗan abin da ba a rasa ba na kuɗin mota. Na taɓa cewa a wata hira da aka yi da ni, na taɓa tahowa daga New Site zuwa gidana a ƙafa. Kuma ga shi da magariba. Haka na tako saboda ba ni da kuɗin mota. Sannan ana cikin jarabawa a kwantar da wannan asibiti ko Ruma ko Aisha, ita Aisha Allah ya mata rasuwa. Ko ƙananan yara haka. Kaga assignment wani sa'in a kasa yi, sai dai an dage ko cikin dare da fitilar ƙwai za a yi wannan assignment ɗin saboda ba wuta. Irin waɗannan gwagwarmayoyin da an shasha su na faɗi tashi da jama'a.
Kafin watakila ko a yi tunanin ki koma makaranta ko bayan kin koma makaranta, kin taɓa yin sana'a, sana'a ta gida?
Na taɓa yi, na taɓa yin ɗinki, na taɓa alawan madara, na taɓa ƙanƙaran madara. Duk a lokacin nan saboda a ɗan samu kuɗin shiga. Ba zan manta ba, wani sa'in ma sai yarana da Musbahu da Abdulsamad suka ce ko za ki mana yam balls mu siyar a ƙofar gida. Sai na ce to bari mu gwada. Idan suka fita da shi, shi Abdulsamad sai ya cinye nasa.
Yawwa.
Shi kuma Musbahu a lokacin ma Eh, a lokacin da ma za a ce kwandala kwandala ake sayarwa da yam balls ɗin nan, to shi sai ya cinye a cikinsa.
Kenan ja riba a ciki kenan.
Na zo kuma na koyi ɗinki haka, na ɗan fara sana'ar ɗinki, na yi kuma ƙanƙara haka ta madara da ta kwalaba da nono. Shi ma saboda dai a samu ɗan kuɗin shiga wanda zai taimaka ko don siyan abin gida ko don sayan magani.
Haka ne. To lokacin zan ɗan mai da mu baya, lokacin da kike makaranta sai aka cire ki, sai aka yi miki aure. Za ki iya tuna me yasa aka cire ki a wannan lokacin?
Eh, a lokacin nan gaskiya ba zan manta ba. Akwai abokan mahaifina sun zo, sai suka zo za a karanta musu wata wasiƙa ta Turanci. Sai ce ai ta Atika ta iya Turanci, a kirawo ta ta zo ta karanta ta fassara. To da fa na zo na karanta a lokacin nan, abokan nasa waɗanda suka zo gidan namu, akwai Malam Nasiru Kabara, akwai Shehu Ɗahiru Bauchi, akwai Malam Gado da Masu, da wasu da Malam Adamu Mai Ishiriniya. To waɗannan ba zan manta da su ba. Saboda ina tashi aka ce a'a, Alhaji Bala ya ba kai wa Atika aure ba, ce a ɗaura mata aure. To me take yi kuma a gida? To Zan koma hutu ran Lahadi. Ban koma ba wannan Lahadin aka sani a lalle.
Ikon Allah.
Sai aure ba komawa makaranta, dalar da ban koma ba kenan.
Ba koma makaranta, koma ba kenan.
Sai aka yi min aure.
To a wancan lokacin gashi kin ce sai dama da ɗaurin aure. A wancan lokacin kin ga yadda za ki ga da zamanin nan sai an fara bikin ma za a ɗaura aure. Me kike ganin yanzu isa ake yin haka a gurguje, tunda wancan lokacin sai kai shekara da shekaru da aurenka a ka lafiya ƙalau, amma yanzu ba za ma a ɗaura auren ba sai yawwa sai an yi biki.
Da aurenka a kanka. Ƙalau kuwa. Sai an yi biki. To gaskiya tarbiyyar mu ta da da ta yanzu ba ɗaya ba ce. A lokacin nan yara suna da biyayya ga iyaye, kuma ana ɗaura auren ne saboda kar wani ya zo ya wuf ya ce yana so.
Ya ce kamar yadda suke cewa yanzu wuf da kai.
A yi wuf da kai. To a lokacin sai ake ganin gara dai mutum in ya ce yana so a ɗaura auren ko za a kai shekara 10 ba wata fitina da za ta faru.
Zai jira.
Sai a yi bikin nan lokacin da su gidajen ango suka shirya da gidan amarya inda suka shirya. Eh, sai a ɗaura auren kada wani ma ya zo, tunda ba a so a dinga yawan zance, ana fita zance barkatai.
Zance. Haka ne. To bari mu dawo karatu. Lokacin da kike sakandare, bayan an yi aure kin daɗa komawa sakandare, kuma makarantar matan aure a lokacin kika shiga kike yi.
Eh.
Akwai abin da za ki iya gaya mana game da wannan lokacin na lokacin da kika yi wannan karatun?
Eh, to a lokacin na shiga library da wata principal ɗin mu Hajiya Aisha. Ina zuwa da goyo da kuma yarinya da Ruma Sa'u da Aisha. Kin san dama ana koyo kuma da sana'a tun a lokacin nan. To wani sa'in in bani da aji, a nan na fara koyar ɗinki, na fara koyon yadda ake yin alawan madara. Kuma in ina da aji in tafi aji. A lokacin kuma akwai masu reno, gwamnati tana biyan mata waɗanda sai ka je da 'ya'yanka don ana son a yi karatun lokacin. Ana sha'awa a ga mata sun zo sun yi wannan karatu. Sai ka ajiye 'ya'yanka a gun waɗannan masu reno, ka je ka yi karatunka lafiya, ka koyi sana'arka lafiya. Ka shiga aji kuma ka yi karatunka riba 10 da 20. To akwai wani extra lesson da ake yi idan an tashi, tunda makarantar dama safe ce da yamma. To inda safe nake zuwa. Akwai kuma in yamma. To wani sa'in in yara an taso su daga makaranta, sai shi mai gida sai ya kawo yaran gona, sai in ɗan zauna in ɗan koyi wata sana'a. Sai ya taso daga ofis, sai kuma ya biyo ta wajen sai ya ɗauke ni, sai mu koma gida.
To, wannan ƴar wahalar dai aka sha kenan, kuma duk da hakan ga yaran ma an biyo ki da su, wannan bai hana ki ɗaukar darasin da kike buƙata ki ɗauka ba a wannan lokacin.
Eh, bai hana ba gaskiya.
Sai jami'a. Jami'a gidan bankashi aka ce ko in ji ala.
Eh, haka yake.
To, ya karatun jami'a kuma kika ji shi? Bayan nan kin zo kin yi ta matan aure, watakila ana ɗan yi muku a hankali. Jami'a ba ruwansu kina da aure ba ki da aure, wace wahala kike, karatu kawai shi kika je yi shi zaki yi.
To kafin na je jami'a na je legal.
To, to.
Ina gamawa na ɗan shekara a gida sai kuma mai gida ya ce a samo min admission a legal. To idan da aka za ka shiga legal sai an maka wata jarabawa, sai kuma an maka da baki. To muka yi jarabawa sai na ci English sosai. Ni na farko na nema a kai ni languages inda zan koyi Hausa da Larabci. To da na je aka mun wannan interview ɗin, ba zan manta wanda suka yi min interview ɗin nan ba, da Barista Hadi Ado da Barista Musa Lamin. Su ne suka yi min wannan interview ɗin.
Kuna tare da su har yanzu?
Har yanzu muna tare da su amma duk sun yi ritaya.
Allah sarki.
Eh, mutanen kirki. Sai aka yi min interview, aka tantambaye ni dai na ci, sai suka ce to Atika mun baki law. Sai na ce law? Sai suka ce eh, nan za ki tafi. Kin san a lokacin nan ba dama ma kai wani musu. To sai na tafi na je ne na karanta law ɗina da malaminmu Allah ya ji ƙansa, Malam Sani Inuwa.
Na.
Ya dinga wannan ba mu Me ƙarfin gwiwa da shi da Malam Yahaya Satatima da Malam Muallim, Barista Muallim, da Malam Muzammil Sani Hanga, wanda shine yake kura mana jurisprudence a lokacin.
Eh, ƙarfafa
A lokacin nan a legal akwai ɗaya ma ya zama siriki na, Barista Sani Dawaki, ɗan ajinmu ne. Akwai su Aisha Sabo na Nono, su Zainab Yunusa, Allah ya ji kanta, da Hadiza Idris, da na laulawan wata bakatsiniya. To sai muka yi wani ɗan group haka, sai a zauna a yi karatu in an tashi. Mu a lokacin fa gaskiya mun yi ƙoƙari sosai, saboda kafin malami ya zo aji mun san me zai yi saboda karatu. Kafin ya yi, kafin ya zo, kowa akwai wani ma Nasiru ana ce mai Dimension, da su wani Nasiru Dozal, su Malam Tijjani, duk dai ga su nan, wasu sun rasu, su Malam Aminu Monita, Allah ya ji kansu. To amma alhamdulillah su Raliya, su Halima, su Sauda, kuma wasu daga cikinsu fa sun zo legal na koyar da su.
Ikon Allah.
Alhamdulillah. A yanzu da suka dawo lokacin da ake karatun nan na maja.
Lokacin da aka ce masu koma makaranta su
masu kowa sai ya yi NCE.
To ya kike ganin harkar malanta? Malanta. Kin taho duk malama ce ke, malama ce ke, wani irin matsaloli ake cin karo da su harkar malanta, tunda kin ɗanyi a sakandare, wannan kamar ma ba za ki iya ɗorar da wani abu ba na shekara ɗaya ne. To yanzu da kike babbar makaranta, ya ake fama da ɗalibai da ake karantar da su da yadda suke yin karatun, irin naku ne na da?
Gaskiya karatun da da na yanzu akwai bambanci. Da idan aka ba wa ɗalibi syllabus ko course outline, kafin ya zo aji ya je ya yi research, ya rubuta abin da za a koyar da shi. Saboda haka idan malami ya zo yana yi, kana bin sa, kana tambayar wanda baka gane ba. Tunda da za a yi note sosai. A lokacin da ni in ne note, gaskiya in dai na shiga aji to ba ruwana da karatun jarabawa. In dai na shiga aji na ɗauki note, ba ruwana da karatun jarabawa. To yanzu zaki ga yara ana note suna kan waya, ana note suna hira. Saboda haka karatun da da na yanzu a gaskiya ba ɗaya ba ne. A lokacin idan za a yi exams, za ki ga an firgice, ana ta neman littafi, Ana ta neman abin da za a yi, tsofaffin question papers na da waɗanda aka yi, kuma ka je na wajen gaba da kai ka ce da Allah baka gane kaza ba, ko ka je ma ka samu malami ka ce da Allah malam, nan wajen da aka yi ban gane ba.
Littafi da za a karanta.
Amma yanzu karatu na yanzu kalilan ne suke haka, ba kowa ne yake ba. Ba zan ce ba a yi ba, amma ba kowa ne ya mai da hankali irin ya je yiwo research kafin a shiga aji ba. Sai dai abin da aka baka shi za ka zauna ka kwafe kai ta karantawa word to word, shi za ka karanta, shi za ka baiwa da malami. Abin da ake so ku kullum idan malami ya koyar, abin da malami yake so to a bashi wani abu sabo wanda ba shi ya koyar ba. Wannan shi zai nuna cewa ka fahimta, ka gane abin da aka koyar da kai. Amma a baka karatu ka dawo da shi back to sender yanda aka baka word to word.
yadda aka Kash, masu sauraron mu. To nan kuma muka kawo ƙarshen shirin, amma insha Allahu wani satin mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin da muke gabatar muku tare da Dr. Atika Bala Mai Yafe MNI. Mun gode, Dr.
Ni ma na gode. Assalamu alaikum.